أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa, yayye da ƙannai da iyaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta 19 ga watan Ramadan, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah tabbata gare shi 1442 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace, in ban mance ba, 1 ga watan Mai, watan 5, miladiya 2021, a barkar darawa a nan masallacin, sunan masallacin Ummul Hasanain. Masha Allah, ma atyaba hadha al-ism. Dan tunatar da kaina da kuma abokan tafiyata da iyaye mata, yayye da kannai, darussa na addinin Musulunci, abubuwan da sa iya amfanar mu a rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira. Kuma ina miƙa godiyata ga Allah da ya bani ikon amsa wannan gayyata da aka yi min, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malamina na gefe na na dama da na gefe na na hagu sun gayyace ni, Allah bai bani ikon hallara zuwa ga wannan waje ko zuwa ga wannan masallaci mai albarka ba. Yau Allah ya azurta ni da zuwa, ina godiya ga Allah, kuma Allah ya azurta ni da iyaye mata. Ga mu nan a cikin wannan masallaci, waɗannan fuskoki masu albarka da kuka haɗu a nan kuka zauna, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin aljannarsa ta Firdausi. Kasidar da nake so mu yi magana a kanta, ko bayanin da nake so mu ɗan tattauna a kansa, duk da na amsa gayyatar malam na daman hagu da dama a gurguje, dan kusan in ce shekaran jiya ko jiya da dare muka ɗan ƙulla alkawarin, sai na ga ya kamata mu tattauna akan al'adabu ma'an nafs. Yaya mutum zai yi ladabtar da kansa? Can daga shi muna cikin watan Ramadan, wata mai girma, wata mai alfarma, watan da idan mutum ya yi aikin alkhairi zai samu linkin balinkin lada. Kuma a cikin abin mamaki sai muka zo kusan 10 na ƙarshe dab, yau 19, gobe 20, wanda idan mutum ya yi asarar kwanakin nan 20 gaba ɗaya, 10 na ƙarshe ɗin nan za su maye gurbin wannan kwana 20 ɗin da kai asara, saboda alheri da ke cikinsa, saboda dararen da ke cikinsa. Akwai wani dare guda ɗaya, daren Lailatul Qadri, khairun min alfi shahrin, ya fi dare 1000. In ka lissafa dare 1000, shekara 82 ko da uku ko na mai kama da haka. Cikin masallaci ne yanzu ka ce za ka cire mai shekara 82 ko da uku, ai sai ka ji jiki. To za ka samu alherin sa a kwana ɗaya. To wannan Ramadan zai zo ya wuce. Tarbiyya da mutum ya samu da aikin alkhairi da mutum ya gabatar a ciki, ana so mutum ya ɗore ya ci gaba da yi, da kuma alamomin da mutum zai gani a jikinsa cewa kwana 30 na watan Ramadan ɗin nan na ribace shi, Ramadan ya canza ni, Ramadan ya ɗora ni akan hanya ta ƙwarai, na ribaci watan Ramadan. Halayenki da ɗabi'unki shi zai tabbatar miki da haka. Wanda ya ci nasara, to alhamdulillah. Wanda ta taɓe bata ci nasara ba, to ta tsara bincikar kanta, ta tuba, ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa muka ce to dukkan wayannan maganganu da za mu a cikin watan Ramadan da wajen watan Ramadan ya ta'allaku da ran mutum ne. Mutum gabaki ɗaya rai ne, wannan gangan jiki ne. Ɗan mutum aka ce yau ya faɗi ya mutu, abincin ƙasa ne, abincin tsutsa ne, ƙasusuwa za su rididdige, nama ƙasa za ta cinye shi, mu zama babu. Amma ni'ima ko azaba ana yi wa ran. Ran shi yake jin daɗi, rai shi yake jin wahala. Abin da zai tabbatar miki da cewa ba gangar jikin ne zai sha azaba da yawa ba, ran ne za a azabtar. In kika kwanta kika yi bacci, za ki yi mafarki. Wata in ta kwanta tana bacci, mafarkinta na daɗi ne. Ta iya yiwuwa ta kwanta ita da yayarta ko ƙanwarta ko ‘yar uwarta ko mijinta waje ɗaya. Za ta iya yin mafarki cewa tana cikin ni'ima, jin daɗi, lagwada, ta zama hajiya babba, motoci a jere, manyan benaye, zafin nan da ake ta fama da shi cikin AC take, harawa take saboda sanyi. Ta jawo bargo Libyan ta rufu, jirgin sama na jiran ta airport, motoci a jere 10, 20, 30, ma'aikatan gida na aiki, kuɗi a kawun ba magana. Kina cikin wannan lagwada da ni'ima da jin daɗi. Ta iya wani ya zo ya ce da ke, "Ke bawar Allah, ta ci lokacin sallah yayi." Kina farkawa sai ki ganki akan busasshen gadon nan naki. Yanzu wannan daɗin da kika ji, da lagwada da ni'ima da kika ji, ran ne ya ji ko gangar jikinki ne ya ji? Ran ne. Ta iya yiwuwa a daidai wannan lokacin akwai yarki ko ƙanwarki ko ƴar uwarki, kuna kwance, jikinku a haɗe, komai naku a haɗe, wataƙila ƙarƙashin mayafi ɗaya kuke, amma a daidai wannan lokacin ita kuma tana cikin garari da bala'i. Ɓarayi sun biyo ta a dokar daji, motar ta faɗi, ta sake hantsilawa, ta hantsila, mota ta wujijjiga ta, ta jefa da ita can gefe, a kukkuje cikin jini ta tashi, sai ta ga ɓarayi sun fito suna ta harbinta. Ta shiga cikin daji tana gudu, maciji ya fasa kai ya biyo ta. Ta yo haka ta sake dawowa, ta hau kan kwalta, wani katon dab ya zo ya buge ta. Katon dab ɗin ya buge ta, tana ihu ta yi sama, maimakon ta faɗo ƙasa ya ta faɗo cikin dogon rijiya mai gaba dubu, baƙi ƙirin. Duk wannan bala'in da musibar, tana kuka ƙarƙashin mayafi tana ihu. Sai aka tayar da ita, aka ce, "Ke, tashi, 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 lokacin sallah yayi. Me ya faru ne kike ihu ke ka kadai?" Yanzu gangar jikin ne yake shan wahala ko ran ne yake shan wahala? Ran ne yake shan wahala. To yanzu kun yi tarayya tare da ni cewa rai shi yake cikin ni'ima ko yake cikin wahala. To yaya za mu yi mu ladabtar da wannan ran, mu ɗora shi kan turba ta ƙwarai? Wannan ran in ya tarbiyyantu ya zama mutumin kirki, ya zama nagari, to kin ci nasara duniya da lahira. Wannan ran in biki tarbiyyantar da shi ba, biki ɗora shi kan turba na ƙwarai ba, to kin taɓe duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri. To duk wannan magana da muke, wata ta iya tambaya ta ce, "Wai malam, me ran? Me shi ar-ruhu din?" Sai malamai suke cewa rai wani irin sanadari ne mai haske da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, ya sanya shi a jikin ɗan adam. Shi ɗan adam ɗin kansa bai san inda ran yake ba, mai ran bai san inda yake ba, likita bai san inda ran yake ba. Wannan sanadari na haske, malamai suka ce idan ya hasko ciki da waje, sai ki ga ɗan adam a farke. Yanzu da muke farke, sanadarin da Allah ya halitta na rai ya haska cikin cikinmu, ya haska wajenmu. Saboda haka yanzu muna nan farke, muna nan muna ta zirga-zirga. A daidai lokacin da wani dalili ya sanya wannan hasken ya haska ciki kadai, bai haska waje ba, Sai mutum bacci ya same shi. Shi yasa zaki gani a lokacin da mutum yake bacci ko a lokacin da take bacci, ruhin nan nata hasken ya haska ciki ne, bai haska waje ba. Saboda haka kina cikin bacci. A daidai lokacin da kwanaki suka ƙare, numfashi ya ƙare, rai ya fita, wannan ruhi ɗin da yake haska ciki da waje, haskensa zai zama babu. Ba zai haska ciki ba, ba zai haska waje ba. Wannan yake nuna mutum ya rabu da ransa, yanzu mutum ya mutu. Wannan shine rai. Amma ba wanda ya san inda wannan rai yake. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wa yas'alunaka, suna tambayarka, anir ruh, game da rai. Ya Muhammad, ga ya musu, qul ruhu min amri rabbi, al'amarin rai yana hannun Ubangiji. Ran idan akwai likita, idan ya zo ya duba zai ce akwai ran. In akwai likitoci a nan za su tabbatar mana. Tsaffi idan mutum ya suma, akwai inda suke zuwa su taɓa a jikin mutum, za su ce wannan dogon suma ne, har yanzu ran akwai. Amma da za ka tambayi wannan tsohuwar, ko ka tambayi wannan tsohon, ko ka tambayi wannan likitar mai mayata mai kalata, ina rai yake, bai sani ba. Rai a kafa yake, bai sani ba. A ciki yake, bai sani ba. A zuciya yake, bai sani ba. A ka yake ko a wuya, ba wanda ya san inda rai yake. Shi yasa Allah ya ce wa ma utitum, ba ba ku komai ba, min ilmi, game da al'amarin rai, illa qalila, face sai wani abu dan kadan. In akwai kun san akwai, in babu kun san babu. Amma ina ya rai yake, ba wanda ya san inda rai yake. Akwai wani mai azanzance na ‘yan Kanuri, ana kiransa Modunga. Aka ce ni Modunga ruwa dan kara. Modunga na aw modu mana yara, amma modu mana yara. Are ruwa dan kara wani ruwa tana da ana da noti ne nongun yayi kala ati da shi man jin zufu yau yayi ba. Yake ban san ɗakin, ban san gidansa ba, ban san inda rai yake ba, amma dai ina ganin ko da ban sani ba, in an bincika, an bincika, an bincika, kai shine ɗakinsa, wajen kwanansa. Yana nunawa in ba kai ba rai. Haka ne ba? Dan saboda haka shi ma bai san inda rai yake ba, likita bai san inda rai yake ba, Allah kadai ya san inda rai yake. Amma sai dai an baki dama, ke da ni da ki da su da ita da dukkan mai sauraron mu, cewa wannan ran in muka tarbiyyantar da ita za mu ci nasara, in muka bata ta taɓe za mu wahala. In haka ne, mumini na kirki, mumina ta gari, tana imani da Allah cewa cin nasaranta a rayuwa guda biyu, na duniya da na lahira, yana tabbatuwa ne gwargwadon yadda ta tarbiyyantar da kanta, gwargwadon yadda ta tsarkake ta daga shirka, gwargwadon yadda ta ɗora ta akan turba na addini. Hakanan taɓewarta yana nan gwargwadon yin shirkanta, gwargwadon halaye da ɗabi'u mara kyawu, gwargwadon rashin ƙin bin Allah mai girma da buwaya. Gwargwadon yadda kika takura kanki wajen bin Allah, za ki ci nasara. Gwargwadon yadda kika sake ta take son ta aiwatar da abin da ta ga dama, gwargwadon yadda za ki hallaka, gwargwadon yadda za ki taɓe. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma man tsaga wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce wa amma man daga, kun ga wanda ya ɗagawa, ta ɗaga kai, ta hura hanci, aka ce da ita Allah ya ce, ta ce mm, manzan Allah ya ce mm, abin da ranta yake so, ta yi ɗagawa, ta yi shishigi, ta karya dokar Allah, ta karya dokar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta bar wa zuciyarta ragama, kika aiwatar da abin da kika zo, kika shakata. Wana fa amma man daga wa athara alhayata duniya, ta fifita rayuwar duniya akan lahira, fa innal jahima, wutar jahima ita ce makomar wannan baiwar Allah. Allah rufa mana asiri. Amma wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da take so. Ranki tana so ki sha ruwa a ranar watan Ramadana, kika ce in Allah na kallo na. Ranki yana so ya saci kuɗi, kika ce Allah na kallo na, kika ƙi. Ranki yana so ki zalunci mijinki, amma kika ce ina jin tsoron Allah, duk da mijin bai kyautata ki wa, kika ƙi. Iyaye kika yi musu da'a, kika yi musu biyayya. Kina son wani abu aka ce Allah baya so, kika bari. Kina son wani abu kika ce, kika ji aka ce Allah baya so, kika ce na bari dan Allah. Wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata. To irin wannan mata ko irin wannan mutumi ko irin wannan rai, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomata. Allah ya sa aljanna ita ce makomata. Shi yasa Allah mai girma da buwaya ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, ya rabauta, ya ci nasara, ta rabauta, ta ci nasara. Wace ce? Man zakkaha, wadda ta tsarkake ranta. Tsarkake rai wajen bin Allah, tsarkake rai wajen bin dokan Allah, tsarkake rai wajen nisantar saɓawa Allah. Akwai wasu abubuwa na daga laifuffuka da saɓawa Allah da wasu daga cikin iyaye mata ke yi, wanda ya zama ruwan dare, wanda idan muka zo muka samu taron iyaye mata, dole sai mun nusar, dole sai mun nuna, mun yi tsokaci a kai don su ji tsoron Allah su nisanta. Shine yawan zuwa wajajen bokaye. Malam gobe da nisa, wannan ku ne kuke kiransu malamai, sunansu ba malamai ba, sunansu maluma. Kun san ma'anar maluma? Za su luma ku cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Yanzu ba manyan mata ba, wayanda suna da mazaje, za a min kishiya in hana shigowar kishiya, a'a. Ba wai wanda yaya zan yi in mallaki mijinta ba, a'a. Yanzu 'yan mata ƙanana, matasa saffa, shekara 16, 17, 18, 19, 20, su ma suna zuwa gidan bokaye, ana tafiya da su gidan bokaye. Allah ya rufa mana asiri. To wallahi 'yata ki sani, yata ki sani, ƙanwata ki sani, ‘yar uwata ki sani, mamata ki sani, wallahi in kina zuwa gidan boka, gidan gobe da nisa, ya zana miki, ya gaya miki, zai yiwu, ba zai yiwu ba, wallahi ke da aljanna, ke da kanshin aljanna har abadan abada. Allah ya rufa mana asiri. Samun gidan boka guda ɗaya a cikin gari ko unguwa, gwanda a sami gidan giya da gidan karuwai 1000 a cikin wannan unguwa. Gidan giya da gidan karuwai ba zai taɓa imaninka ba, aikinka zai taɓa. In Allah ya sanya ka wuta baka tuba ba, daga ƙarshe dai tun da kin tabbatar da la ilaha illallah akwai tauhidi, za a cire ki a saki aljanna. Amma boka da mai kama da boka, malam gobe da nisa, in kin je ya faɗa miki ya ce ƙarya ne boka, ban yarda ba, to dalilin da yasa kika je ɗima ba za ka karɓi sallar ki kwana 40 ba. Kin ƙi ma kin ƙaryata shi kwana 40, 40 days. Ya gaya miki ya ce, oh, wannan malami akwai fahimta, ina zuwa ya gaya min bayanai na, ina zuwa ya gaya matsaloli na, to kamar kin kafirce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki gara jaddada tauhidin ki yafi. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka wanda ya tsarkake ransa, ya wanke ta daga fadawa zuwa ga shirka, fadawa zuwa ga dukkan wani abin da Allah mai girma da buwaya baya so, shirka ne, sabawa Allah ne, to fa ya rabauta. Har ila yau, iyaye mata, kun ga gobe da nisa ɗin nan, kun ga boka ɗin nan, ‘yan mata ku saurare ni da kyau. Abin da Allah ya yassare muku, wallahi ba wanda ya isa ya hana ku. Kowa da Allah ya halicce ta ya yi mata miji. Wadda ya halicce ta bai yi mata miji ba, ko sama da ƙasa za ta haɗa ba za ta yi mijin nan ba. Abin da Allah ya zana miki za ki samu ko za ki rabauta, tun kina cikin mahaifiya aka zana miki, aka rubuta miki. A hirɗinki da zuwa boka, a hirɗinki da kusantar boka, boka raba ki yake da imani. ‘Yar uwa, kar ki je wajen boka. Boka ki je ki yi aikin sihiri ko a yi miki.
Baya tafiya a banza. Bokanci, sihiri da abin da ya kama da tafiya, ya kama da haka, baya tafiya a banza. Kin iya zuwa cewa kishiya za a yi min, kar ta shigo, ko ta shigo bari in mallake ta ita da mijin, ya kasance sai abin da na furta, sai abin da nake so. To wannan abin yana backfiring. Kamar abin da ke baya na garo ne, in kika ɗauko ball da yara suke buga ake wasa da ita, kika jefa shi yadda ki wannan garin, makalewa zai yi jikin garin ko dawowa zai yi? Ku bani amsa. In ya daka me zai yi? To haka sihiri yake, haka tsafi yake, haka ayyukan bokaye da gobe da nisa suke. Kar ki je ki ga an ce ai na ci nasara da na je yayi min, kamar bol ne kika doka shi ya je ya taɓa wannan garon bai dawo ba. In ya tashi dawowa, watakila kishiyar take tana nan tukuna ya dawo, ko ba ta nan tukuna ya dawo, ko mijin yana nan ya dawo, ko mijin baya nan ya dawo. Lokacin da ya backfiring ya dawo kanki, to kin taɓe, kin yi asara duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka Allah ya ce kad aflaha, ya rabauta. Waye? Man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa. Wa kad khaba, ya taɓe, man dassaha, wanda ya turɓize ta wajen ayyuka munana, wajen sabawa Allah madaukakin sarki. Shi yasa gwargwadon tarbiyyantar da kanki, gwargwadon yadda kika yi wa Allah biyayya, gwargwadon yadda zaki samu sakamako ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah madaukakin sarki ya ce ranan nan da ake gaya muku ba rana ce ta wasa ba, rana ce ta alkiyama, rana ce da idan mutum ya tarbiyantar da kansa zai ci nasara. Sai ya ce yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai, yanzu muna magana akan annafs, rai, ranar da kowace rai zai samu, bai ce gangar jiki ba, a ran azaba yana jikinta, ni'ima yana jikinta. Za ta samu ma'amilat, abin da ta aiwatar, min khairin, inna alheri ne, muhdara, za a hallaro da shi, za a kashi ranar tashin alkiyama. Aikinki gaba ɗaya za a aje miki shi a gaban ki, za ki gani in alheri ne kika aiwatar, abin da kika shuka shi za ki girba. Wa ma amilat min su'in, abin da kowace rai ta yi mummuna, saɓawa Allah, mulkin tarbiyya mara kirki, kaga ya mace budurwa ta tashi tana rusa ashar, kai sai ka ce kamar yanzu ta sauko daga kan dutse. Allah ya rufa mana asiri. Kamar kai ce ba ta da addini. In ka dube ta sai ka ganta da himar, wani lokaci ma har da socks, wani lokacin ma ba ya sa ba da niqab a fuskarta, amma tana rusa ashar irin na maguzawa, mara kyawu, mara tarbiya. Kaga ya budurwa akan hanya ta tashi ta sai ruwan fiye wata, ga maza ga samari ga zaune, tana wucewa ta huda tana ta cin abin ta kurut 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 tana wucewa. Ina tarbiya nan? Ya budurwa za a ganta la ai mara kwala ta gani, o wallahi sha'awan take, he gani ta siya ta riƙe tana ta bazga tana ci, kuma akan hanya take tafiya. Ina tarbiya? Ya budurwa watakila mata ce ta ga rake ya yi min, ta sai rake tana can rake, kuma tana tafiya buja buja da himar, tana shan lemo, muruci, alkaki, agwaluba. To kaji malam, lallai kaga masu agwaluba kenan. Wata in bata sha agwaluba ba kanta har juya yake. Ina tarbiya? Ina hali na kirki? Saboda haka a gyara tarbiya, musamman ke ya mace, kina da mutunci, kina da karamci ke ya mace. Abin mamaki wai ana cewa mata sun yawa, haka ne ba? To bisharan ku iyaye mata, albishirin ku kannaina, albishirin ku ƴan uwana, har yanzu ba ku yi yawa ba, har yanzu tsada kuke, har yanzu kaɗan ne ku. Wata ta iya cewa ya kama haka ne malam? Ƙwarai kuwa, in kin tarbiyyantar da kanki, kin riƙe kanki, kin riƙe mutuncinki, irinki cikin mata 10 da ƙyar za a samu ɗaya.
Haka ne ko ba haka ba? Yanzu samarin ma idan suka tashi wajen auren, za a yi yawo, a shiga nan, a buga nan, a gama, a yi sharholiya da komai. Amma idan ya tashi yin aure da gaske, abokansa da suka yi lalata, suka iya shan ma, za su ce, "Kai, my friend, you have to choose a right partner. Abokina, ka je ka zaɓa abar aure ta gari fa, mata dindindin, uwar ya ta gari ake nema." Ce, "Allah ko?" Eh. To bayan ya gama lalata da ke, ya lagube ki, ya shanye ki, ya gama duk abin da ya ga dama, sai ce, "Wallahi ni ai kawuna ne ya ce abin ba zai yiwu ba, saboda haka ni zan bar magarin." Ƙarya yake yi. Ya gama yaudara ke, kin yaudaru. Ƙannaina da yayyena, ‘yan mata, bari in gaya muku, dukkan wanda a sunan saurayi zai aure ki, ya kama hannunki, ya kama jikinki, ya taɓa wani ɓangare na jikinki, to ki tabbatar wannan baya da niyyar aure. Ko da ya zo ya yi tambaya, ko da manyansa sun zo, ki mai da hankali. Da haka ake yaudarar 'yan matanmu da yawa, da haka ake yaudarar zawarawanmu da yawa. Ce ba na zo na tambaya ba, an bani izini ba, ai kin zama matata. Ƙarya ne, har yanzu da saura. Wallahi zai gama duk abin da ya ga dama, sai ya tafi. Saboda haka idan za ku gani mutum ya tashi yin aure, in ya je nan za ki ga mace yarinya, budurwa, kyakkyawa, duk abin da ake nema a jikin mace tana da shi. Amma wannan zai zo ya taya tiryan tiryan, sai an fara tafiya, an yi nisa, sai ki ji yayi withdraw, kamar an yi ruwan sama an ɗauke, za ki je ɗif ba shi ba labarinsa. Me yasa? ‘Yan gulma da ‘yan kuskus sun kai labari cewa kai, yarinyar nan da zaka aura, ai kawar su wance ce, ai abokiyar su wane ne, ai su wane ma tana zuwa wajen su wane. Eh, sai ya dirka. Duk halayenki da kike gani kina yawo kina tafiya, wallahi mutane a hatace yake. Yanzu an daina kiwon dabbobi da tattabaru, yanzu mutane ake kiwo. In ke ta kirki ce, za a tabbatar. Kuma duk wanda ya tashi yin aure, shi ko ƴan uwansa ko danginsa sai sun zo, kin sani ko biki sani ba, sai sun zo unguwar sun tambaya, ga ƙanin mu zai aure ƴar gidan kaza, wance kaza, ya halin yarinyar, ya ɗabi'unta, ya mutanen gidan. In uwar mutuniyar banza ce, za a faɗa. In yarinyar mutuniyar banza ce, za a faɗa. In gidan akwai matsala, wallahi za a faɗa. Shi yasa ake ganin ana samun matsala. Matsalar wai ba kun yi yawa ba ne, matsalar daga gida ne, matsalar daga ke ne, matsalar daga danginku ne. Wallahi har yanzu ba ku yi yawa ba. Abin da zai tabbatar da haka, sai mutum ya tashi aure zai san mata suna da tsada. Ya taɓa nan, ga ta abin so kamar ya cinye ta, amma akwai matsala, sai ya fasa ya bari. Ya je can ya fasa, sai ya sha wahala da kyar tukuna ya samu ɗaya ya makale mata. Saboda haka iyaye, ku kyautata tarbiyyar 'ya'yanku, ku kyautata tarbiyyar danginku da jama'arku. Wallahi yaranku har yanzu suna nan da mutuncinsu, har yanzu suna nan da kimarsu. Ƙannanku da 'ya'yanku suna da kima, rububi za a rinka yi a kai, kuma Allah zai turo musu mutumin kirki. Yanzu mu kawai abin da muke so a ce, a 'yar suwa ne, wani mai mota ne ya zo yana santa, shi kenan mun gama. Wannan mota ta iya kasancewa bala'i ne gare ki da ita. Allah ya kawo mata mai addini, Allah ya kawo mata mai tarbiyya. Idan kuma Allah ya haɗa masa dukiya kuma, nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Saboda haka iyaye, ku kyautata tarbiyyar 'ya'yanku. Iyaye, ku kyautata tarbiyyar kanku. Ƙannai na 'yan mata, ku kyautata tarbiyyar kanku. Ki riƙe kanki, ki riƙe mutuncinki, ki riƙe tarbiyyarki. Ba sai kin fito da gele ta yana gantali ba za a san cewa ke budurwa a zo a aure ki. A'a, kin sanya himar mai kyau. Yanzu maza, alhamdulillah, al'amarinsu ya canza. Yanzu idan ya ganki cikin gele, ya leƙa, ya gano wuyanki, ya gano kunnenki, ya gano kai, ya ce, "Kai, wannan katon kai," ya shi kenan ya fasa. Amma kina cikin himar naki a ɓoye, a lulluɓe, to hankalinsa gaba ɗaya shi cikin himar ɗin nan yake. Meye ne a nan? Shi wallahi sai ya auri wannan. Mutunci da kima, daraja Allah ya baki. Amma Allah ya miki wannan kima da darajar, lulluɓe kanki, sai kika bar kanki figai figai, waya a waje, komai a waje, ko ina ko a waje, da wanda ya biya sadaki da wanda bai biya sadaki ba ya ga kwalliyanki. Kamata ya mijin da ya biya sadaki shi zai ga kwalliyan. Akwai mutumin da ya taɓa bani labari, ɗaya daga cikin abokanmu ne.
Ya ce wallahi wata yarinya cikin himar da hijab. Ya ce a ce kyakkyawa ce sama da yadda ba a tsammani. Ya ce ya je neman aurenta, aka daidaita, ya aure ta. Ya ce daren farko ma da ta shigo, ya ce bai ga kanta ba. Ya ce bakwai ya yi da ya watse, ta kwalliya ta zauna, ya shiga ya kalle ta, ya ce dama ke haka kike? Ta ce eh, haka nake. Ya ce ya yi sadaki 200,000 na biya. Ya ce wallahi sadakinki ya fi 200,000. Sai ya haka fat fat fat, ya ce to ga ƙarin 100,000. Sadakinki 300,000 ne. Kuma kin zama hafizar Kur'ani, albarkar Kur'aninki ga 50,000 na ƙara miki, 350,000. Wannan addini ne ya bata, tarbiyya ne ya bata, kamun kai ne ya bata, ba ballagaza ce ta zama ba. Saboda haka shi dukiya da abin da yake dukiya, Allah ne yake ba wanda ya ga dama. Saboda haka 'yan mata, ku kwantar da ranku, kar ku kallafa ranku sai mai abin duniya, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Ba wanda aka rubuta a cikin mahaifiyarsa zai zama multimillionaire ya fita. Kowa a duniya ne yake mallaka, haka ne? Ba wanda aka haifo shi yana kuka in ya aka buɗe hannunsa sai aka ga nerori, daloli, riyal riyal, pounds, aka ce ka yara na mai arziki ne, da kuɗinsa ya sauko. Duk a duniya aka mallaka. Saboda haka ki roki Allah, Allah zai buɗa muku. Ki roki Allah, Allah zai yassare muku. To duk abin da kika aiwatar min su'in mummuna, to mutum zai gan shi a gabansa. Kuma tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, mutum da zai buraci tsakaninsa da aikin zunubi ya kasance akwai mummun, akwai tazara mai nisa. Allah ya ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana jan ku kunnan ku, yana muku kashedi, kada ku je ku riske shi da aikin sabo da mummunan aiki. Wallahu, hakika Allah, ra'uhun bil ibadi, mai rangwame ne ga bayinsa. Allah ya mana rangwame, Allah ya sanya mu aljannarsa, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Saboda haka ‘yar uwa, ɗan adam duk inda yake, in ya tarbiyantar da kansa, ya tarbiyantar da ransa, ya ɗora ta akan turba ta ƙwarai, ta kirki, ta gari, to shi zai ci nasara. Dan ba za ka fahimci haka ba sai lokacin da alamomin mutuwa suka fara bayyana ga ɗan adam. Lokacin da mutuwa ya gangaro, alamun mutuwa ya zo, kika kasance kin baiwa duniya baya, yanzu kina fuskantar lahira, kina so ba kya so sai kin tafi, ina so ba na so sai na tafi. A daidai wannan lokacin mutum zai ga mala'iku maddal basar, iyakar ganin idan. Inda za ki leƙa a nan ki hango Damaturu, za ki gansu kwance har Damaturu. Inda za ki leƙa ki hango Gamboru Ngala, da za ki gansu har Chadi ko Gamboru Ngala. To a daidai wannan lokacin sai aka yi sa'a kin tarbiyantar da rai, kin ɗora ta akan hanya ta kirki, ɗa'a, ibada, abin da Allah yake so, yi wa miji ɗa'a, haƙuri da talaucin miji, haƙuri da babun miji, yi wa miji ɗa'a, wanke kayansa, tarba wato gyara wato ɗakinsa. Wata zaki ganta kazama, ba ma wanke kayan miji ba, nata kanta ma ba ta wankewa. In ka shiga ɗakinta, tulin wanki ya kai tsayinka. Allah rufa mana asiri. Ɗakinta duk ɗoyi, ɗakinta duk wari, ita ma in ka ganta gajage gajage, in ta zauna kamar tarin wanki. To miji me zai gani a jikinki ya sha'awar? Miji me zai gani a jikinki ji daɗi? Ke ma ƙazama, bakinki ƙazanta, ta ci miyar kuka, ta ci tubani, ta sha ragadada, agwaluba, komai ta maka, in ta yi dariya ya kuwa shar a nan za ki gani. Subhanallah. Wai mura take yi, na ji nana fitowa nan yana komawa. La haula wala quwwata. Miji ya shigo cikin gida, yana zuwa, la kai ne ka shigo, duk ta yi gumi sharbe sharbe, ta sanya wani riga iya nan iya nan, hamata duk na wari, ta zo ta tsaya gaban ka, ta yi maka dariya, hayya, sai ga miyar kuka duk anan haka. Majina koriya ta leko ta kowa, mai gida ai mura nake ko dan ragada da ka kawo mana. In ya kalle ta ce to shikenan shikenan, in ya juya ya fita. Ai, la haula wala quwwata illa billah. Abin ba kyau. To amma kin tsarkake kanki, kin tsaftace kanki, kin tsaftace mai gida. Ayyukan na alkhairi gaba ɗaya za a haɗa su sai su zama mutumin kirki.
In suka zama mutumin kirki, sai ya zo inda kike kwance kan gadon asibiti ne ko a gida ne ko ina, ya zama mutumin kirki, yana gaya miki maganganu masu daɗi, maganganun da suke kwantar da rai. Yana cewa ki kwantar da ranki, ai makomar ki makoma ta kirki ce. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Haka yana nan lallabar ki, yana gaya miki ga maganganu masu daɗi. Sai ki ce, kai bawan Allah, ni fa ban san ka ba, wane ne kai? Sai ce, haba, kin sani, ana amaluki salih, ni ne aikin ki na kirki, ni ne sallarki, zakkanki, azuminki, da'a ga iyaye, biyayya ga waye, ni ne Allah ya tattara, gashi yanzu ki zo mutuwa, Allah ya haɗa ni a waje ɗaya, ya mai da ni a siffar mutum, nake kwantar miki da rai, raɗaɗin fitar rai Allah ya rage miki shi. Dan saboda haka shi yasa na zo a wannan lokaci na damuwa. Kina cikin murna da farin ciki da jin daɗi, a daidai wannan lokacin 'ya'ya sun zauna suna kuka, yayye suna kuka, 'yan uwa suna kuka, miji na kuka, wance za ta mutu ta bar mu. Ke kina jin daɗi, kina ya Allah ka cire ran yanzu yanzu ne in tafi. Wannan duk sakamakon aikin kirki. Amma idan mutuniyar banza ce ba, ba mutuniyar kirki ba, ta saba wa Allah, ta je wajen wayannan mutanen da muka ce kar a je wajen su, wannan munanan ayyukan sai Allah ya tattara ta su zo a siffar wani mutum mai ɗoyi, mara kyan gani, mara kyan fasali, amma ƴan uwa da dangi ba sa ganin sa, zai zo ya zauna kusa da ke yana cewa Allah wadaranki, wutan jahannama, sai Allah ya babbaka ki. Yana gaya miki maganganu na masu damu na damuwa, kina cewa Allah wadaranka kai wannan kam, baka ganin yanayin da nake ciki, ba za ka tausaya min ba, ban ba san ka ba, me ya kawo ka zuwa gare ni? Sai ce kin san ni, ni ne munanan ayyukanki, ni ne zagin mijinki da kike, ni ne zagin yara da kike yi, ni ne zuwa gidan samari da kike yi, ni ne sace kuɗin miji da kike yi, ni ne zagin iyaye, saba wa iyaye, yi kaza kin ƙi bari, kin ƙi bari, ni ne Allah ya tattara su gaba ɗaya na zama mummunan wannan mutumi da in nuna miki tun yanzu sakamakon ki inda zaki koma. Allah ya rufa mana asiri. Yana gaya miki munanan maganganu wanda zai bata miki rai, rai zai fantsama cikin jiki, kuma dole sai ya fito duk inda yake, malakul mauti sai ya zare shi ya fita da shi. Amma a daidai wannan lokaci in mutuniyar kirki ce ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zararen ne yake wahala a wajen mumini, tatsoran ne wahala a wajen mumini, amma zararen an tashi yanda kika san kamar gari ne kika kwaba, akwai gashi a ciki, in kika kama gashi nan ai haka zai fita ko? To haka ran zai fita cikin sauƙi. Sai a tafi da ita sama. Ana tafiya da ita sama, sai a buɗe ƙofofin sama. Kafin nan ana cire ran, akwai mala'ikun rahama sun zo tare da malakul mauti, su ne escort da suke rako shi. In gwamna zai zo akwai sojoji da suke rako shi, haka ba? To malakul mauti, mala'ikan mutuwa zai zo akwai masu rako shi, za su zo tare. Yana karɓar ran, dan shi da kansa malakul mauti bai san inda rai yake ba, amma idan ya zo ya tsaya ya sanya mutum a gaba, rai duk inda yake sai ya fito ya kama shi. Malamai suka ce kamar tankar ƙarfe ne da mayan ƙarfe. Yanzu ke kawo ƙarfe girmansa ya kai haka, mayan ƙarfe girmansa ya kai haka, in kika ajiye su haka za su haɗu su manne ko ba za su manne ba? To haka nan kamar rai duk inda yake malakul mauti in ya sa shi gaba sai ya fito ya kama shi. Yana karɓa, mala'ikun rahama sai su karɓa sai su sa a cikin hankicin na gidan aljanna. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Sai a yi sama da ita, tana ƙanshi. Mala'iku suna son abu mai ƙanshi, suna cewa waye ne ran, wane ne ran, wace ce? Sai a ce ruhu fulanu bin fulan ko ruhu fulana bin fulana, ran wance yar wance ce wanda ta aiwatar da aiki na gari, aiki na kirki, ga ayyukanta. Mala'iku suna yi miki addu'a, suna yabanki. Haka za a tafi da wato ran naki sama yana tafiya, a nan kuma ƙasa kin zama gawa, ana ta kuka, wance wance ta riga mu gidan gaskiya, wane ta rasu, yanzu za a yi mata wanka, ku zo da Allah a yi wanka, ku zo yanzu jana'iza ƙarfe 2, a'a ƙarfe 4 da yamma, ana ta magana, ke ko ranki ana ta tafiya cikin lagwada da ni'ima da jin daɗi kike. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. To ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, an tafi da ita sama, sai a ce a buɗe musu ƙofofin sama. Ƙofar sama ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu duk aka buɗe, ana kai ta sama, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce uktubu abdi fi illiyin wa ma adraka ma Illiyun, kitabun marqum, wani list ne da ake rubuta sunayen aljanna ciki, kyar sai a rubuta sunanta. Wance yar wance yar aljanna, rubuta rubuta list. Malakul mauti sai ya rubuta, mala'ikun za su rubuta, sai Allah ya ce ku dawo da ran ƙasa, dan ni daga ƙasa na halicce su, daga ƙasa kuma zan sake tayar da su taratan ukra. Sai a dawo da ran. A daidai wannan lokacin an gama wanka, an yi sallah, an ɗauki gawa ana fita, mutanen gida ana ta rusa kuka, an yi miki sallah, an tafi da ke makabarta, an sanya, an ɗora itace, ana tura ƙasa, to kuma ran ya dawo. Mutane suna tafiya ana ta ɗauko manjagara nan, ga tebur ɗin nan ɗauko, wannan tura ƙasa a nan ɗin nan, ran ya dawo, kina ji amma baka iya magana, ina ji amma bana iya yin magana, ba mai motsawa, an dawo da ran. Za su gama ɗora ƙasa, ana tafiya, mutane suna magana, malakul mauti zai zo, mala'iku Munkarun wa Nakir za su zo su fara tambaya. Wannan mutumin kirki kenan. A daidai wannan lokacin da aka ɗauki ran ma a gida ana fito da ita, mata rusa kuka suke suna ihu ba, amma ita gawar daɗi take ji, tana cewa kaddimuni kaddimuni, ku kai ni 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 ku kai ni. Yi mata wanka ɓata mata lokaci take gani, yi mata sallah ɓata mata lokaci take gani, binne ta ɗin ma ɓata mata lokaci take gani. Kaddimuni kaddimuni, ta sama ko mata na kirki. Amma idan mutuniyar banza ce fa, ba ta kirki ta gari ba, a daidai wannan lokacin rai zai fantsama a cikin jiki, malakul mauti zai zo ya zira mata ido, dole rai zai fito, sai a kamo ran. A tare da shi akwai mala'ikun wuta, a tare da su akwai hankicin na gidan wuta mai ɗoyi mai wari, sai su kama ran yana fito da shi, sai su kama rai su sa shi. Kuma wanda yake ba mutumin kirki ba, ba musulmi ba, ba kafiri ba, ko mai sabon Allah, ciran ransa akwai wahala. Kun san ƙaya, ƙarangiya, idan ta fada a kan mayafi irin Libyan mai laushi ɗin nan, zai kuɗin da ne ya riƙe ko ina ba, in an zo cirewa sai ya ciro wani ɓangaren mayafin. To haka nan idan aka zo cingara za a ciro ran da ƙarfi, sai su karɓa su sa a cikin hankicin ɗin gidan wuta, sai su luluka sama, rai ya fita, ana kuka ana ihu, yana ɗoyi. Mala'iku su ko ba sa son abu mai wari mai ɗoyi. Shi yasa aka ce a cikin masallacin akwai ɗoyi a jikinki, kar ka shigo masallaci. Akwai wari a jikinka, kar ka shigo masallaci. Ɗakinki in akwai wari da ɗoyi, mala'iku ba sa shiga. ‘Yar uwa, ki zama mai tsafta. ‘Yar uwa, wanke kayanki, wanke khimar, wanke riga, wanke zani, wanke andawiya, komai ki wanke shi, ki sa turare a ɗaki, ki wanke, ki cire kayan dauɗa daga ɗakinki. Amma wata kar ka je ka leƙa ƙarƙashin gadonta, subhanallahi, ka buɗo wani ƙaramin bola, tarin kayan tumbuɗi a can, wani fo da yaro ya yi kashi kwana 3 duk yana nan aje ba cire ba, ƙazama. Tilin kayan wankinta a nan, na yara a nan, na nan waye, na nan nan, wani majina majina a can, duka an saki zani a rufe. To irin wannan wari da ɗoyi, a mala'iku rahama za su shiga ɗaki. Ki wanke, ki gyara, ki sanya turare tsaf, ki gyara jikinki. Mace duk inda take gyatta kanta da gyara jikinta, shi zai bata daraja da kima. Dukkanki in ƙazama ce ke, ba komai ba ce ke. Ana yin sawa mala'ikun suka ji wari sai su ce Allah wadaran wannan rai. Ran waye? Sai a ce ruhu fulana bin fulana, rai wance yar wance ce. Suna cewa Allah wadaran, Allah ya tsine miki, Allah ya miki kaza, suna ta kaza. Ana zuwa kofofin sama, shine Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, har sai raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Akwai masu ɗinkin hula a nan? A kun san allura ba? Ya kuke sa zaren nan da ƙyar ba? To raƙumi zai iya shiga ta wannan ƙofar? Aka ce to mutuniyar banza ba za ta shiga aljanna ba har sai raƙumi ya shiga ta wannan ƙofar. Ana nufin impossible, ba zai yiwu ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kiyashe mu, Allah ya gyara mana halayenmu da ɗabi'unmu, Allah ya sanya mu dukkan mu 'yan aljanna ne. Sai Allah ya ce uktubu abdi fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. To ku je ku rubuta wannan bawan fi sijjin.
Sijjin kuma wani list ne da ake rubuta yau na 'yan wuta. Ya Allah, karka kai sunan mu wannan wajen, ya Allah ka kare mu. Sai a rubuce tas. Idan aka rubuta wance 'yar wance 'yar wuta ce, wutar jahannama, wuta balbal. Ana rubucewa sai Allah ce ku dawo da ran ƙasa. An gama binnewa, ran ya dawo. Na mutumin kirki ya dawo, na mutuniyar kirki, na mutuniyar banza ma ya dawo. Ana zuba ƙasa kina ji. An gama binnewa, Munkarin wa Nakirin sai su tashi su fara tambayar: ma rabbuka, waye ubangijinka? Wa ma dinuka? Wa ma kaza, wa ma kaza. Duk sai an tambaye ki, kuma sai kin bada jawabi. Mutumin kirki, Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kawai akan harshen ki sai ki ji Allah ya baki dama kina ta bada jawabi in ke mutuniyar kirki ce. Amma mutuniyar banza ba ko kafiri ba, ba zai iya bada jawabi, yana ha la adri, ban sani ba. Bayan an gama ma akwai wani tambaya da za a miki, dan kar a baki likin, sai a ce da ke ma za ta qul ko ma ta qulu fi ar-rajul al-mab'uth ilaykum, me za ku ce cikin mutumin nan da aka aiko zuwa gare ku? Mutumin kirki sai ta shi manzon Allah ne, Annabi Muhammad ne, na yi imani da shi, na yi kaza, na yi kaza. Mutuniyar banza ko ta ce a na ji mutane suna cewa wai shi annabi ne wai. To mutumin kirki yana bada wannan jawabin, sai mala'iku su ce da shi dubi nan. A cikin kabarinsa sai a yi wani windo kamar taga, a ce dubi nan ta hannun hagu. In ya duba sai ga jahannama, wuta balbalin bala'i, tana cin kanta da kanta. Allah ya rufa mana asiri. A ce to can shine gidanka, amma da yake kin bi Allah, kin bi umarnin Allah, kin bi saukar Allah, Allah ya canza ya ba wancan gidan wani kafiri, yanzu ba naki bane. Sai a dode ke dubi nan hannun hagu, sai a buɗe wani window, kina kela ce ta dubi nan, kina ɗaga kai sai ke kalla, sai ki ga wani ƙaton gida, gidan lagwada, gidan daɗi, gidan ni'ima, gidan alkhairi, gidan aljanna. A ce to wannan shine gidan. Ga gidanka can da yake kai aikin kirki, ka ba Allah, can ne gidanka. Matan gidan aljanna ga su nan, samarin gidan aljanna ga su nan, yaran gidan aljanna ga su nan. Ƙorama ce ta farin nono na tafiya, za ki ɗiba yadda ke so ki sha. Ƙorama ta zuzuma ke tafiya, za ki ɗiba ki sha. Ruwan daɗi, ruwan giya na gidan aljanna. Bari mu gyara mu ce giyan gidan aljanna, ba gidan duniya da idan mutum ya sha idanuwansa zai zama manya-manya ba. Ka faɗi kana fitsari akan hanya, kanka na juyawa kana faɗawa cikin kwatami. Akwai wani da ya sha giya ya ga tumaki suna kwance a kan layi, ya zo wuce ya durƙusa, wai ya ɗauka dattijan unguwa ne, yana ta lafiyan ku dai, lafiyan ku dai, lafiyan ku dai, ya durƙusa yana gaishe su. Giya kenan. Akwai wanda ya sha giya ya samo gwangwani sai ya tarba ya zuba a fitsarin, ya cika gwangwanin da fitsarin. Giya ne ba, fitsari ko fitsarin giya, wai sai ya arwalla da shi. Yana yin arwalla da shi sai daga hannu yana Allahumma ja'alni minat tawwabina waja'alni minal mutatahhirina waja'alni min ibadika salihin. In ba giya ba waye zai wannan? To a cikin gidan aljanna akwai wannan ni'ima. Aljanna yar uwa ni'imar ta yana da yawa. An tashi lissafa miki ba zai lissafu ba. Shi yasa manzon Allah da yana faɗa yace kai ku tsaya. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin sa ba, zuciya ma bata taba hararo shi ba. Yana nan a cikin aljanna Allah ya tanada mana. Ya Allah ka sa da rabon mu. Sai a ce to wannan shine gidanki, wannan shine gidanka. Mutum don saboda farin ciki da jin daɗi, mutane sun zauna ana kuka ana karɓar ta'aziyya, shi kuma daɗi yake ji yana cewa rabbi aqimis sa'a, ya Allah ai tashin alkiyama ma yanzu duniya ta ruguje gaba ɗaya ta wargaje. Saboda shi dai ya ci nasara. Dama kun san ɗan adam haka yake, in ya samu shi kenan duniya ma ta fashe. Sai mala'iku su ce da shi la, ai har yanzu duniya bata kare ba, akwai sauran kwanaki. Kai dai kwanta a cikin kabarinka, kai bacci irin na angwantaka, wanda ango ko amarya in tana bacci la yuqidhuhu illa ahabban nasi ilayhi. Haka ne ba? Ango ko amarya tana bacci waye sai tayar da shi? Babu.
Angon yana bacci, amarya take tayar da shi. Haka ne ko ba haka ba? Da bawan Allah lokacin da yana gwauro, shi da abokansa su 30 a ɗaki ɗaya. Wannan ya taka kansa, wannan ya bacci ya gama bai ta kai da Allah tashi katon banza, a tayar da shi. Haka ne ba? Amma yanzu a ɗakinsa shi kaɗai, an gyara ɗaki, an sa turare, an yi kaza, amarya ta yi kwalliya, lokacin bacci an tayar da breakfast za a yi, ɗan taɓa shi kaɗan haka, yana buɗe ido sai ga an yi masa fari da ido, amarya ta tayar da shi. Da ba a gidanku ke da yara ɗakinku ɗaya a cunkushe, wannan ya taka ki, wannan ya tashi, yara su miki fitsarin kwance. Yau sai Allah ya tarba garin ki nono, ana miki aure, kin tafi a ɗakin ki, kin wanke nan, kin gyara nan, kin gyara nan, aka Allah ya ta dama mai tsafta tsaf, kin sanya turare, kin kwanta kina bacci, biki san ma inda kike ba. Akwai wani wanda ya isa ya shigo ɗakin ne ya tayar da ke yan ba ango ba, ya ce yar amarya tashi mana, lokacin sallah yayi? Akwai wannan ba ango ba? Da ko kawayen kin sai ta tashi dan katuwar banza, gurzam kamu ya ci ne yalla na Allah ya rufa mana asiri. To a wannan lokaci sai a ce to mutum ya tashi a kwanta ya bacci, ranar tashin alkiyama zai ga makomarsa. Dan saboda haka yan uwa, aikin kirki, aikin alkhairi shine yake gadarwa da mutum wannan alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiwatar da aiki na kirki na gari. To ba komai zai gadarwa da mutum waɗannan abubuwa ba, sai yawan tuba, yawan istighfari, da yawan koma zuwa ga Allah, da yawan tsoron Allah a duk inda kike ko kake. Wannan shi zai gadar maka da wannan alkhairi. Shi tsoron Allah yana da wani abu na ban mamaki. In har kana jin tsoron Allah a ko'ina, to Allah madaukakin sarki zai maka gata. Shi yasa hadisin da ɗaya daga cikin sahabbai suka rawaita yana cewa ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'il hasanata sayyi'a tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Ke mu'amala da mutane da hali mai kyau. Manzon Allah ya ce kin bi, ya hana kin hannu. Allah ya ce kin bi, Allah ya hana kin hannu. Kin dace da manzon Allah cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai shiga wuta. To wannan duk bayanan da muka yi. Sai wata ta je ta ce to mala alhamdulillah, sha Allah zan yi iyakar bakin ƙoƙari na in gyara, in tarbiyantar da kaina, in bi hanya na kirki na gari. Amma ya zan gane cewa ni mutuniyar kirki ce ko ni mutuniyar banza ce? Sai malamai suka ce rayuka na ɗabil adam ga baki ɗaya an kasa su zuwa gida shida. Sai ki saurara, in saurara, malaman nan da yan agaji duk kowa ya saurara, in ga a wane kaso nake, in yi wa kaina adalci, ki wa kanki adalci, a wane kaso kike. Akwai rai na farko da ake kiranta annafsu al'ammaratun biso, rai mai raba mutum, mai umartar mutum da mummunan al'amari, shine rai na farko. Ku yi ƙoƙari da Allah ku haddace mu. Annafsu al'ammaratu biso, nafsun ammaratun biso, rai mai umartar mutum da mummunan al'amari. Wace irin rai ce? Ita ce ran da take umartar mai ita da aikin sabo. Rai da sha'awar duniya ya lulluɓe ta, rai da ba ta son bin shari'a, rai wannan rai ita ce matattarar sharri, matattarar aljanu, matattarar dukkan wani mummunan hali, girman kai, hassada, jiji da kai, ba na so in faɗi, rena mutane, zagin mutane, hura hanci ga wata. Ita wannan ɗabi'a ta ce rowa, hassada, gaba, ƙiyayya, ƙulli, shine ɗabi'anta. Hassada a cikinta Allah kaɗai ya sani. Gaba da riƙe abu Allah kaɗai ya sani. Duk inda aka ce akwai saɓawa Allah tana gaba-gaba. Duk inda aka ce akwai addini da tarbiyya ita tana nesa-nesa. Wannan irin ran ana kiranta nafsun ammaratun bisu.
Rai ne da ke umartar mutum da mummunan abu. Irin wannan ran Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta cikin Alkur'ani a can cikin suratul Yusuf, inda Annabi Yusuf ke cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa ma ubarri'u nafsi, ba zan kubuce rai, ba zan kuɓutar da raina ba, ko in wanke ta in ce ita mutuniyar kirki ce, domin rai innan nafsa, rai ko a koyaushe idan mutum ya bar mata ragama, la'ammaratun biso, tana umarta mutum da mummunan abu, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya tausaya masa. To ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka sa mu fi ƙarfin ranmu, ya Allah ka ba mu damar da za mu hana ranmu abin da take so. Illa ma rahima rabbi inna rabbi, lalle ubangiji na gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Ya Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana. Rai na farko ita ce nafsun amaratun bisu, mai umartar mutum da mummunan al'amari. Kullum aikin masha'a, ko mutum zai yi aikin laifin ya dake, ta saba wa Allah ta dake, ta rinka jin cewa kamar sallah ta yi. Wata in ta zagi mijinta ko ta damu, ta zagi 'ya'ya ko ta damu, ta yi wa kishiya tsafi ko ta damu, yaran gida ta azabtar da su ko ta damu, ta yi wa iyaye rashin kunya ko ta damu, ta je gidan samari ko ta damu, ta yi harka da samari ko ta damu. Har yanzu al'amari ya ɓace, 'yan mata suna shan wiwi, 'yan mata suna son sholusho, 'yan mata suna shan ƙwaya. Kai ba 'yan mata ba, mata da 'yan mata duka suna sha. Mace a gidan mijinta, tana gidan aure tana shan ƙwaya. Za a ɗauko ganyen wiwi a yi mata shayi, ta ce a wani biya da sado gana, in akwai ku bani ɗan kaɗan ta kurɓa. Tana ɗakin mijinta, amma kuka ido huɗu ne ta ka ganta haka kamar wanda yake firamare ya sha wiwi, ta rushe. Allah ya rufa mana asiri. To wannan nafs ana kiranta annafsul ammaratu bisu. Sai ki wa kanki adalci, ki ga kina ciki ko ba ki ciki. Asaniya, rai na biyu ita ce annafsul lawama. Ina so ku riƙe da kyau. Na farko annafs al'amara biso, na biyu kuma annafsul lawama, rai mai yawan zargin kanta. Rai mai yawan zargin kanta wace iri ce? Ita ce wannan randa, ita ce zuciyar da wata ran ta yi aikin masha'a, ta saba wa Allah, wata ran ta yi aikin ɗa'a, wata ran ta yi wa Allah biyayya. Ita ce rai yau ki ganta a masallaci ta saurari Qur'ani ta kaza, an jima kaɗan ita ce za ki ganta ta ɗaure nan tana ungo ta miƙa ashar zagi, ta zagi miji, ta zagi wane, ta zagi iyaye, ta yi rashin mutunci. Ta zo wajen karatu a ganta da samari, an jima tana cikin mashin nan a taɓa ta yi tsuru-tsuru da ido. A lunguna ana hira da samari akan soka waya, an zauna kamar ƙadangaru. Yau ki ganta a nan, gobe ki ganta a can. Yau bin Allah, gobe saɓawa Allah. Wannan irin rai ana kiranta annafsul amma ko annafsul lawama. Idan ta yi wannan kuma sai ta zo ta zauna ta yi nadama. A'a, ya nadaman ta yake? Tana cewa kai ban kyauta ba, ya zan saba wa Allah, ya zan yi wa Allah kaza. Tana zargin kanta kullum. Allahun shine zargi. Tana cewa kai ban kyauta ba wallahi, ya zan zagi mai gidana, ya zan saba wa Allah, ya zan zagi iyayena, ya zan yi kaza, ya zan yi rashin kunya, ya zan saci kuɗin mutane, ya zan yi rashin mutunci. Tana zargin kanta, tana ganin abin da ta yi ba daidai ba, sai ta yi istighfari ta tuba ta koma zuwa ga Allah. Gobe kuma ta sake fadawa, ta sake istighfari ta koma zuwa ga Allah. Duk lokacin da ta yi aikin laifi za ta yi nadama, ta yi aikin laifi ta yi nadama, ta yi aikin laifi ta yi nadama. Wannan ran ana kiranta annafsul lawama. Allah ya rantse da irin wannan ran a cikin Alkur'ani. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama. Barakallahu fikum ko barakallahu fikum. Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da annafsul lawwama.
Mafi yawancin mutane idan kin same su suna cikin wannan jinsi. Kai ba mala'ika ba ne, ke ba mala'ika ba ce, dole za ki yi aikin laifi. Dama in kin yi aikin laifi shine ki gane kin yi aikin laifin, ki yi nadama, ki koma zuwa ga Allah, to wannan akwai alheri a cikin ki. Amma rai na farko za ta yi aikin laifin ta yi mursisi ta zauna shiru. Amma rai na biyu kuma za ta yi aikin laifin kuma ta yi nadama. Kun gane bambancin su? Waccan za ta yi aikin laifi ba za ta yi nadama ba, wannan kuwa za ta yi aikin laifi ta yi mai kuma ta tuba ta koma zuwa ga Allah. To duk lokacin da za ki yi aikin laifi, ‘yar uwata, ki gane kin yi aikin laifi, ki koma zuwa ga Allah, Allah yana karɓar ki hannu biyu biyu. Allah zai ce da mala'ikunsa, ku dube baiwata, na ce kar ta yi, ta yi, na hana ta yi, ba na so ta yi, amma kuma ta gane akwai ubangijin da zai kama ta ta azabtar da ita, ta yi nadama, ta tuba, ta koma zuwa gare ni. Mala'iku na, ku shaida wannan baiwar na gafarta mata. Saboda haka yar uwa, duk lokacin da kika aiki laifi ki istighfari, ki arwala nafila raka'a biyu, ki tuba, ki sallah nafila raka'a biyu, ki ɗaga hannunki, ya Allah ya yafe min zagin miji da nai, ya Allah ya yafe min zagin iyaye da nai, ya Allah ya yafe min kurakurai na kaza da kika yi, da kyakkyawan niyya kina zubar da hawaye, Allah zai yafe miki. Amma ki mursisi, ki taurin kai, ki zauna, to wannan akwai babban laifi tare da ke. Allah ya rufa mana asiri. Annafsul amara bisu, annafsul lawama. Sai ta uku, annafsul mutma'inna, rai na tsatsiya. Wace irin rai ce nafsul mutma'inna? Ita ce ran da duk wani mummunan al'amari ba ta so ta yi. Ba za ki taɓa jinta tana ashar ba, ba za ki taɓa ganinta tana hassada ba, tana gaba, tana ƙyashi, har ma an zuga ta, ke ba ki da zuciya, an yi miki kaza, ba za ki rama, ta ba komai, duniya ma nawa ne. Akwai mata masu haka ba? Har kawai ta ce, ke ni dai baki bi gadon gidanmu ba, ai mu wallahi ba isa a taɓa mu bari. Akwai masu faɗin haka ba? Yawa, to wannan ba mutum ne kirki ba ce. Ke wannan baki da zuciya, kamar kin lashi zuciyar kare, kare ne ya amai kika lasa, baki da zuciya irin wannan, a zage ki a miki kaza, ai ni wallahi ba isa a taɓa ni ba, yanda ka san ashana an taɓa ni haka zan mai da martani, an ce da ni kule sai na ce cas. Ba haka ba ne? Wata ɗin ma ba wai cas ba za ta ce, an ce da ta kule sai ta ce cas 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 cas. Za a yi mata ɗaya sai ta mai da martani biyar. Allah ya rufa mana asiri. To ita wannan ran ba haka yake ba. Za a zubar mata ta ce ba komai, a zaga ta ce ba komai, haƙƙinta a danne a cinye ta ce ba komai, a ƙala mata shari ta ce ba komai, a yi kaza ta ce ba komai, a ce ke haka kike ne, ta ce a to duniya ma nawa ne, tafiya zami, ita da ta ɗauka nawa za ta amfane ta, ai ni fata nake ma abin da ta ɗauka Allah ya amfanar da ita da shi. Eh, an tara mata 10 da ƙyar za a samu biyu ko ɗaya ko ma in ce babu. To wata ‘yar uwa ta ce ba a rasa ba, to Allah ya yawaita mana ire-iren su. To irin wannan ran Allah ya rantsire ta, ya ce ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan. To in kina da irin wannan halin, in kin zo mutuwa ma cikin ni'ima da daɗi da kwanciyar hankali zaki mutu. Allah zai ce ya ke rai na tsatsiya, ya ke abar abin nan, ya ki fito zuwa ga ubangijinki, Allah ya yarda da ke, ke ma kin yarda da shi, ki zo zuwa ga mahaliccinki. Haka ake kiran ki zaki tafi lahira. Sai ki tsinci kanki, ki duba ran naki mutumin inna ne. Yanzu mun samu guda nawa? Annafsu al'amara bisu, annafsul lawwama. Na uku fa, annafsul mutma'inna. Barakallahu fi. Sai na huɗu, annafsul mulhama. Annafsul, wace irin rai ce annafsul mulhama? Ita wannan ran position nata da darajanta da kimanta ita har yafi na almutma'inna. Ita saboda tsabar bin Allah Da ɗa'ar Allah da yawa Allah biyayya, kai ka ce kamar wahayin aikin alheri ake mata. Aikin alherin kamar wahayinsa ake mata. Duk inda ke ganta a zaune alheri, nisantar sharri. Hadisi yana cewa inna minan nasi nasun, daga cikin mutane akwai mutanen da ja'ala Allahu mafatihal khairi biyadihim, Allah ya sa mabudan alheri a hannunsu, wa magaliqan sharri biyadihim, marban sharri yana hannunsu. Ita duk inda take, ko unguwa ta je, unguwar da ana aikin masha'a, mata suna aiki mummuna, in ta je wannan unguwar sai ta hana wannan mummuna alama, ta shirya wa'azi, a zo a rinka sauraron wa'azi, ana sauraron karatu. Ita mace ce amma ta zama 'yar agaji. Kada ku yi mamaki, mata za ku gansu sun zama 'yan agaji suna aiki. A zamanin manzon Allah ma mata suna aiki. Yaƙi ake tafiya tare da su. Duk sahabban da aka sara suka yi rauni aka ɗauko su baya, wayannan matan su ne nurses, su ne suke ɗinke inda suka yi rauni, su ne suke sa musu magani, su ne suke ba su kara, suna ba su abinci. Mata su ake tafiya da su, suna yin girki, suna kaza. Idan yaƙi ya yaƙi, al'amari ya rintsabe, wata ma jan takobi za ta yi tafi ta shiga cikin yaƙi. Mata haka suke, wai ba zama suka miƙe kafa ba. Kaɗan daga cikin misali, bari in baku tarihi ɗaya. Safiya, amma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar yaƙin Handak, ana yaƙi a wancan lokacin ma soja 10,000 suka zo suka zagaye Madina. Nan gefen dutse ne, nan gefen unguwar Yahudawa ne, sauran gefen kuma sun zo. Sahabbai suka rasa inda za su yi. Manzan Allah ya yi shawara, aka Salmanul Farisi ya bada shawara, ya ce a tona rami ƙato yanda ba za su iya shigowa ba. Ya so nan gefen unguwar Yahudawa ne, mu tara mata da yara mu kai su can gindin dutse, kan dutse mu ɓoye su. In muka ɓoye su akan wannan dutsen, sai ya so arna koda sun shigo cikin gari ba za su samu mata da yara ba. Aka tara mata da yara aka kai su wani waje da ake kiransa Hisnu Hassan bin Sabit, aka tara su. Sahabbai da manzon Allah sun shagala a can suna kare waɗannan manyan arnan. Yahudawa kuma suka warware alkawari, suka ce ai yanzu gara basa ta zo, yanzu mata da yara na mumine sun zama ganima, kawai mu je mu kwashe su, sun zama namu. Wayannan soja 10,000 za su shigo su kashe Muhammadu da sahabbansa da jama'arsa. Mata da yara kafin su ce me suna sama, kafin su ankara sai suka ga runduna guda ta Yahudawa sun karya alkawari, sun zagayo, za su hayo wajen su, su zo su karkashe su, su kwashe su. Mata sun rikice, kowa ta rasa yadda za ta yi, kowa ta rasa yadda za ta yi. Suna zuwa suka taru gindin dutse, sojojin su rus, su kuwa suna sama. Sai suka ce da sojan su guda ɗaya, barde ne, babban soja ne, in ya shiga cikin yaƙi maza ‘'yan uwansa ma zai tunkari mutum 100 duk zai zubar da su. Suka ce hau ka leƙo mana wajen nan, kaga ta ina za mu hau. Ya kama yana hawa, mata suna gani ana ta kuka, an rasa inda za su yi. Kawai Safiya ta ce wallahi wannan abu ba zai yiwu ba. Ita ma ta zama namiji, ta kwance ta ɗaure nan sosai, ta yi wajen inda yake ta gangaro, yana hawa tana gangarowa, yana hawa, mata sun yi cirko-cirko ana kallo. Ta ce wallahi ba zai yiwu ba. Ashe lokacin da take tafiya shi bai ganta ba. Ta je ta gangaro inda zai hau dutsen, ta je ta samu a bayan dutse wani waje, ta samu katon dutse ta riƙe ta zauna. Ya hawo, ya hawo, ya hawo, ya hawo, sai da ya zo dab da ita har ya wuce ta zai hau sama, ta ɗauki katon dutse ta kwaɗa a kansa sai ya faɗi. Kafin ya tashi ta sake kwaɗawa a kansa, da rabatul ula wal thaniya wal thalitha wal rabi'a wal khamisa hatta qatalatu. Ta dinga kwankwala masa wannan dutsen, tana ta kwaɗa masa har sai da ya faɗi, wannan sojan ya mutu. Ita kadai ta tsinci ta ceci al'umma musulmi. Da ta kashe wannan sojan har za ta tafi wajen mata ƴan uwanta suna kallon ta, oh, a ce Safiya haka kike da ƙoƙari Safiya. Akwai Safiya a nan kuwa? Wai Safiyar mu ta yau sai dai tsoro. Yanzu zaman nan in wani kadangare guda ɗaya shiga nan, ina ga wata hedi a bata labarin wa'azi. Wata mazaninta za ta kwance a nan ta tafi gida. Wata himar an jefar ɗan kwali, an jefar figa figa, yaya wallahi wani kadangare ne ya shigo mana. Allah rufa mana asiri.
Amma ku duba ku gani, tana kashe shi, sai ta leƙa, sai ta ga sojojin ris har yanzu suna nan a tsaye. Ta ce in ba wani saƙo na bayar ba, wa'annan sojojin ba za su tafi ba, sannan kuma za su zo su kashe matan musulmai. Sai ta je ta ɗauko dutsen nan, ta dinga kwaɗawa a wuyan, tana ta kwaɗawa a wuyan, tana ta kwaɗawa a wuyan, har sai da ta yanke wuyan da kan. Yanzu watan aka bata ta yanka kaza ma, la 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 la, a kai wa maza, kaza ba za ta iya yanka ba. Ta raba kan da jikin. Mata sun yi surko-surko suna kallonta. Ta ɗauko kan da hular kwano na yaƙi, ta hau kan dutse can, ta yi haka, ta yi haka, ta jiho kan, ya gangaro gaban manya-manyan sojojin Yahudawa. Suka leƙa, sai suka ga babban kwamandansu an yanke kan an gutsuro. Suka ce, to lalle Muhammadu ya bar sojoji mayu masu kalata wajen mata da yara nan. In kuna son kanku da lafiya, mu koma gida. Sai suka koma. Wannan yanzu ta ceci al'umma ko bata ceta ba? To yanzu ke me yasa ba za ki yi wannan ƙoƙarin ba? Yanzu ke me yasa ba ki da wannan himmar? Kadangare tsoronsa kike. Kai, wata ba ma kadangare, kyankyaso. Kun san kyankyaso? In ya zo mata tana haka kirkirkir kamar ta suma. La haula wala quwwata illa billah. Mata, da Allah ku canza, ku zama jarumai. Ku daina koyawa ƙannan mu tsoro. Wata daga ta fara tsoro, ƴarta ma za ta fara tsoro, ƴaƴa maza ma za su fara tsoro. Da Allah ku daina tsoro. Kuna ji? Ku gyara tarbiyya. To ita wannan ita kaɗai ta yi ta maza. To annafsul mutma'inna ko annafsul lawwama, duk inda take umarni take da al'amari mai kyau. Sai rai na biyar, annafsul radiya. Annafsul radiya. Na huɗu, annafsul mulhama. Haka ne ba? Kamar ilhaman aikin alheri ake mata. Na biyar, annafsul radiya. Rai ce da ta yarda da komai da Allah ya. In daɗi ya same ta, ta haka Allah ya. Mara daɗi Allah ya, saboda tsabar ƙarfin imani Allah ya yabe ta. Alkur'ani ya ce irin waɗannan mutane radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan kuma na shida shine annafsul kamila. Ita rai kammalalliya ce. Ita ce position na gaba, tana gaba da wa'annan rayuka gaba ki ɗaya, komai nata kammalalle take so ta yi. Wa'annan su ne kace-kace rayuka da kuma da dabban da ya kamata a bi su, suna nan da yawa, su ma za a iya kasancewa lacca ce mai zaman kanta, amma ina ga tambayoyi da yawa, idan muka takaita a nan ba mai laifi ba. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Kuma wannan lokaci mai albarka, rana mai albarka, Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin aljanna kamar yadda muka taru a nan. Allah ya biya wa kowa bukatunta na duniya da lahira. Amma rayuka nan da muka faɗa kace-kacen rayuka ne guda shida, kuma kowace idan ta zauna ta yi wa kanta adalci za ta tsinci kanta a ɗaya daga cikin kashe-kashen nan guda shida. Haka ne ba? Akwai wadda za ta iya lissafa mu? Bismillah, ƙanwata, tashi in ganki. Lissafa. Nafsun ammaratun biso ɗaya, nafsun lawwama biyu, nafsun mutma'inna uku, nafsun mulhama huɗu, a nafsun radiya biyar.
Ya zaka nane da yau ba kowa ya gani.
A ba ta ta sha kankana.